Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu bibiyan mu da kallon mu a wannan bidiyo, barka da warhaka, barka mu da sake saduwa a wani bidiyon na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. Kwanaki mun yi bidiyo akan abin da ya shafi shirin Gara Kayanka. Shirin Gara Kayanka shiri ne wanda za mu riƙa hudo wasu 'yan kurakurai akan abin da ya shafi ibada, muna gyarawa ba don komai ba sai don a gudu tare a tsira tare. Ba a baya mun yi episode na farko, yau insha Allahu za mu yi episode na biyu. A wannan episode namu, yan uwa, za mu yi gyaran 'yan kurakurai ne wanda suke da hatsari ƙwarai da gaske, wanda kuma da yawa daga cikin musulmi ba su kai aka ga wannan kurakuran ba. Wasu ma suna ganin ba komai ba ne ba, alhalin komai ne. Wasu ma suna saɓan Allah mafi girma, wasu suna ɓata sunan Allah akan wannan kuskuren, wasu suna tambaya ma ne wai shin akwai Allah a duniya? Amma da sunan addini ba su san cewa shirka suke yi ba, ba su san cewa saɓan Allah suke aikata a cikin wannan abin ba. Wannan abin ba komai ba ne illa kiran sallah, shine ake cewa al-adhan. Ƴan uwa, kiran sallah abu na farko da ya kamata dukkanin musulmi ya sani, kiran sallah addini ne. Idan aka ce addini, shine abin da a addini yana da matsayi, yana da kima, yana da wani ma'ana, mataki na digiri wanda har addini ya bashi matsayi. Idan muka ɗauki kiran sallah addini, kiran sallah addini fardu kifaya ne, farilla ne wanda yake wajibi akan kowa. In wasu sun yi, sun ɗauke wasu, shine fardu kifaya. Ma'ana idan an yi kiran sallah a unguwarku, to wata unguwar ko bata yi ba, ba komai. Amma da za a ce gari guda kowa ya ƙi kiran sallah, an yi saɓan Allah. Wannan shine akan ɓangaren malaman fiqhu akan hukuncin kiran sallah. Kiran sallah ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Ibn Maktum ya tafi gurin Bilal ya koya masa. Me yasa Annabi ya ce je koya masa ne? Dan yayi abin yanda addini ya sa. Ƴan uwa, a kiran sallah akwai kalmomi masu girman gaske wanda kuma da yawa a yau muna wasa da wannan kalmomin. Wasu izgili suke da kalmomin ba su sani ba, wasu na cin mutuncin kalmomin ba su sani ba. Kalma ta farko shine akwai sunan Allah. A cikin kiran sallah akalla ana faɗin sunan Allah har sau 12. Ashe ka ko duk wani abu da har ana faɗin sunan Allah zil jalali wal ikrami har sau 12, ashe ya kamata a matsayinka na musulmi ka je ka bincika, wai shin wannan sunan Allah da ake faɗi a cikin wannan abin ni daidai nake faɗi kuwa? Kaddara sunan babanka ake ɓatawa, ba za ka ji daɗi ba. To ya ana ɓata sunan Allah za a yi shiru a ƙyale? Kalma ta biyu shine akwai sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutumin da ya fi kowa daraja a duniya, ba a yi irinsa ba, ba a yi ba kuma ba a yi ba har a tada kiyama, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A cikin kiran sallah ne akwai kalma da ita ake shigowa musulunci, shine kalmar la ilaha illallah. To ƴan uwa, ashe kaga tunda a cikin kiran sallah akwai wa'innan abubuwa guda uku masu daraja a addinin mu, masu daraja a tsari na musulunci, ashe ya kamata mu zo mu diba, shin mu wa'innan abubuwan da muke faɗa daidai muke faɗan su kuwa? Wanda na rantse muku da Allah, a kiran sallah akwai masu tambaya wai shin akwai Allah ba sani ba. Na rantse muku da Allah, a kiran sallah akwai masu ɓata ragasga sunan Allah, a ci mutunci sunan Allah, su ɓata shi ba sani ba. Ta yaya? Ku be mu a wannan bidiyo. Abu na farko, akwai kuskure akan kalmar Allahu akbar, Allahu akbar, da yawa daga cikin musulmi suke ɓatawa. Kowa yana rabka kiran sallarsa akan wannan kalma yanda ya ga dama. Da yawa daga cikin malamai suna cewa, ladannai suna cewa Allahu ankabar. Allahu ankabar kuskure ne. Ankabar kalma ce wadda take da ma'ana daban a addini, take da ma'ana daban a larabci. Kalma ce wadda take cike da kuskure wanda yake mafi girma. Akwai wanda zaka kuma suna cewa Allahu akbar. Allahu akbar tana nufin cewa Allah ya ba da labari. Shi kuma asalin kalmar Allahu akbar ne, akbar, Allah mai girma, Dieu est grand, Dieu est grand shine. To za ka ji suna cewa Allahu akbar, Allahu akbar, kuma an yi shiru. Malamai kowa kan bakinsa, idan an yi magana ce gargajiya ce. Dole mu faɗa a gyara. Allahu akbar ne, Allah ne mai girma. Don haka kuskure ne a ce Allahu akbar. Akbar labari, ka ce Allah ya ba da labari, shi kuma ba haka abin yake ba. Yanda abin yake shine Allah ne mai girma, ba ya ba da labari ba. Akwai wanda kuma saboda zaƙewa, shi dole a matsayinsa da baƙin mutum sai ya irin na Balarabe. Allah ya ka baƙi a ajami ɗan Afirka, mutumin ƙasar Hausa, amma da ƙarfin tsiya wai kai Balarabe ne. Shin wasu kuma a wannan neman cewa he sun yi kiran sallah irin daidai yadda Laraba suke yi, A nan suke kwaɓawa su yi saɓa Allah. Kai baki, an yi ka Afirka, a ƙasar Hausa, harshen ka Hausa ba Larabci ba, ka ɗauko kuma yaren da ba naka ba, ka ce sai ka yi zaƙewa irin na mai yaren. Kai ka san za a samu kwamacala a ciki. Sai ka ji suna kiran irin na Laraba ya saɓata, suna yin ja akan Allahu Akbar, yake sa cewa Allahu Akbar. Idan ka ce Allahu, tambaya kake, kana cewa wai shin Allah mai girma ne? Wai shin Allah mai girma ne? A ƙasar musulmi a riƙa tambaya Allah mai girma ne? Wannan ba kuskure ba ne. Kalmar adatul istifham te, c'est des outils de l'interrogation, mana it is interrogation term. Idan ka ce Allahu, tambaya fa kake, wai shin Allah ba, sin Dieu existe? Subhanallah, tir da wannan mutum da yake ɓata sunan Allah a wannan guri. Da haka ba a jan kalmar a Allahu Akbar ba a. Wallahi duk wanda ya saba Allah yayi. Akwai wani malami ya rubuta Akhta'ul Musallin alal Mazhabul Maliki, malami na ake mishi As-Tahawi. Wannan malamin ya yi bayani duk akan kurakurai na ɓata sunan Allah da ake kira sallah. An yi shiru, addini ba za a yi magana ba. Da haka ba a jan kalmar Allahu, Allahu Akbar. Akwai masu kuma cewa akibar. Akibar kuskure ne, akbar kafin ne tana da ɗauri a sama, ba kasara ne gare ta ba. Da haka a gyara, Allahu Akbar, Allah mai girma, ba Allahu ankabar ba, ba Allahu akhabar ba, ba a duk wannan kuskure ne, kuma billahi ba Allah ake. Kai ko sunan babanka ake kira akan mikro ko ina ana ɓata shi, zaka ji tashi? Sunan babanka ta su sarƙa ta, zaka ji daɗi? Wani wallahi ya rabu zaka ji kamar kiɗa yake yi. Da haka za mu gyara addinin mu. Nan zan dakata wannan bidiyo kai tsawo. Me so ya ci gaba da jin gyare-gyaren da za mu yi akan kiran sallah, ya bi mu a shafukan mu na sada zumunta. A Facebook ya rubuta Ammar Abdulmumin Muhammad, ya ga shafi na, ko ya rubuta Alfasaha in ce wallahi zai ga shafin mu, yayi following, ko a saman YouTube da zaka riƙa samun bidiyo dan ka samu ci gaban wannan gyara da muka yi akan sallah, ko kuma a TikTok ka rubuta Alfasaha, zaka samu shafin mu, kai following ɗinsa insha Allah. Ka yada wannan bidiyo domin ladanai su gyara kurakuransu akan cin mutuncin sunan Allah da ake yi, dan kai ma ka samu lada. Ka yada, ka yada, ka yada.